Radiotv.com. Khadija Bello Waziri ke muku sallama ta cikin labaran ranar yau Lahadi, 17 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Ta cikin labaran za ku ji cewa manoma a jihar Kaduna sun yi asarar sama da naira miliyan 100 sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai wata gonar masara a jihar. Za kuma ku ji cewa gwamnatin tarayya ta nemi haɗin kan kamfanoni masu zaman kansu don magance ƙalubalen noma a ƙasar nan da ƙasar nan ke fuskanta. Muna tafe da rahoton hasashen masana yanayi har ma da rahoto kan abubuwa biyar da ya kamata manoman kaji su ƙauracewa don cimma nasara. Amma kafin mu je ga cikakkun labaran namu, bari mu fara da hasashen masana yanayi tare da Saudat Idris Abdullahi.
Hasashen masana yanayi na yau Lahadi 17 ga watan Nuwamban shekarar 2024 ya bayyana cewa garin Kano da misalin ƙarfe 1 na rana za a sami yanayi na rana a kan ma'aunin Celsius 30, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 20 a duk sa'a guda. Da misalin ƙarfe 3 kuwa makamancin yanayin za a samu a kan ma'aunin Celsius 31, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 18 a duk sa'a guda. Da misalin ƙarfe 6 na yammaci kuwa, da yardar Allah yanayin zai canza inda sanyi zai sauka a kan ma'aunin Celsius 27, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 10 a duk sa'a guda. Daga bisani kuma yanayin ya canza a kan ma'aunin Celsius 25, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 8 a duk sa'a guda. To a irin wannan yanayi ne kuma masana lafiyar dabbobi ke cewa dabbobi kamar irin su shanu suke jurewa irin wannan yanayin da samun kuzari da ya kamata ga lafiyar jikinsu. Shanu na jure sanyi kuma suna jin daɗin ƙasa da ma'aunin Celsius 30. Mafi girman kyawun yanayin da shanu ke so ya ta'allaka ne a wuraren da zafi ke raguwa. Tuni dai masana ke ba da shawara ga manoma wajen yin amfani da sabbin dabarun noma na zamani domin gujewa matsaloli na sauyin yanayi da kuma ƙarancin ruwan sama. Saudat Idris Abdullahi Sashi a labaran Himma.
Ta an gaida Saudat Idris Abdullahi mai harsashi da wannan rahoton. A nan kuma manoma a jihar Kaduna sun yi asarar sama da naira miliyan 100 sakamakon harin da wasu 'yan bindiga suka kai wata gonar masara a jihar Kaduna. Ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Birnin Gwari da Gwiwa a majalisar wakilai, Bashir Zubairu Birnin Gwari ne ya bayyana hakan, yayin da yake zantawa da gidan rediyon BBC Hausa kan harin da 'yan bindiga suka kai gonakin masara ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Ya ce idan har gwamnati ta gaza magance irin waɗannan ta'asa, to jama'a ba su da wani zaɓi illa su kare kansu. Harin da aka kai a gonar masara a ranar Lahadin da ya gabata ya faru ne ƙasa da sa'o'i 48 bayan da shugabannin addini da na al'umma suka gana da shugabannin 'yan bindiga a yankin domin tattaunawa kan yarjejeniyar zaman lafiya. A nan kuma gwamnatin tarayya ta nemi haɗin kan kamfanoni masu zaman kansu don taimakawa wajen magance ƙalubalen noma da ƙasar nan ke fuskanta. Ministan Noma da Samar da Abinci Muhammad Abubakar ne ya bayyana hakan a wani faifan bidiyo yayin taron samar da abinci da makamashi a Afirka da aka gudanar a jihar Legas, wanda kamfanin White and Case tare da haɗin gwiwar Bankin Raya Afirka da kuma Hukumar Saka Hannun Jari ta Najeriya ta shirya. Inda a cewarsa kamfanonin masu zaman kansu suna riƙe da mabuɗin buɗe damar noman Najeriya. Hakan ya sa gwamnatin tarayya ta himmantu wajen samar da yanayi mai dacewa da suka haɗa da tsare-tsaren inshorar noma da hanyoyin haɗa kai na kuɗi don samun saka hannun jari. To da yawa daga cikin masu kiwon kaji suna fuskantar ƙalubale da suka haɗa da tafka asara ko yawaitar mutuwar kaji, musamman a lokacin sanyi. Sai dai akwai wasu abubuwa biyar da idan har manoman kaji na son cimma nasara a harkar, dole ne su ƙaurace musu. Ga rahoton wakiliyarmu Ummulkhairi Abubakar Ungwaggo kan wannan batu.
Mutane da dama a faɗin duniya a halin yanzu sun rungumi sana'ar kiwon kaji da nufin bunƙasa tattalin arziki da magance matsalolin rayuwa. Sai dai a iya cewa ƙalubalen da wasu ke fuskanta a harkar, musamman ma farin shiga, yasa suke ajiye sana'ar su fuskanci wani abu daban. Babban abin da ke janyo wannan matsala kuwa shine rashin yin bincike da neman ilimin kiwon kajin kafin farawa. Kamar kowace sana'a ko kuma kasuwanci, shi ma kiwon kaji na buƙatar neman sani da kuma bincike kafin fara gudanar da shi. Akwai buƙatar kafin fara kiwo, mutum ya nemi sanin mutanen da suka ci nasara a harkar kiwon kajin, irin matakan da suka taka kafin cimma gaci, da kuma sanin yadda harkar kiwon kaji ke tafiya a yankin da yake. Matsala ta biyu ita ce rashin wadataccen gurin kiwo. Ƙaramin muhallin kiwo shi ma babban ƙalubale ne da ke kawo cikas a harkar kiwon kaji, domin kaji na buƙatar wadatacciyar iska da yanayi mai kyau da kuma haske. Abu na uku shine rashin samun horo kan kiwon kajin. A nan ba wai ana nufin kaiwa wani mataki na ilimi a jami'a ba, ana nufin karɓar horo daga masana da kuma waɗanda suka daɗe a harkar. Na kusa da na ƙarshe shine tsadar abinci, wanda yana daga cikin abin da ke sagewa wasu daga cikin masu sana'ar kiwon kaji gwiwa. Abu na ƙarshe shine rashin dabarun kasuwanci don ganin an sayar da kaji ga masu buƙata, inda mafi yawancin masu kiwon kaji suke sayarwa ga manyan 'yan kasuwa a kuma farashi mai sauƙi, su kuma su tashi da riba 'yar kaɗan. Ummulkhair Abubakar Ungogo, labaran Himma.
Ta an gaida Ummul Khair Abubakar Ungwaggo da wannan rahoton. Masu sauraron mu, kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan Himma Radio, alfaharin manoma. Mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 91.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, TikTok, Instagram, har ma da YouTube a Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Muna dawowa. Maraba lale, barkanmu da dawowa. Daga jihar Nasarawa kuma za ku ji cewa gwamnatin jihar Nasarawa ta sake jaddada ƙudurinta na shiga cikin dabarun noma na zamani. Gwamna Abdullahi Sule ya yi wannan alkawarin ne a wajen rabon tarakta 30 ga manoma a faɗin ƙananan hukumomi 13 na jihar, wanda aka gudanar a gidan gwamnati da ke Lafiya, babban birnin jihar. A kwanakin baya ne gwamnan Abdullahi Sule ya raba taraktoci 23 ga ƙananan hukumomi 13 a jihar domin bunƙasa noma da kuma samar da wadataccen abinci a faɗin jihar. To da yake raba wasu taraktoci 30 a ƙananan hukumomin jihar, Gwamna Abdullahi Sule ya ce za a raba taraktoci biyu ga kowane ƙaramar hukumar domin sauƙaƙa ayyukan noma da kuma bunƙasa noman abinci. Daga jihar Benue kuma, manoma a jihar sun buƙaci Shugaba Bola Tinubu da ya ba da fifiko wajen ƙarfafa noma da horar da su domin magance matsalar ƙarancin abinci a Najeriya. Manoman sun ce horar da su sana'o'in noma zai taimaka wa al'ummar ƙasar wajen daƙile matsalar tattalin arziki da kuma yaƙi da hauhawar farashin kayan abinci a faɗin ƙasar. A wata sanarwa da aka fitar bayan wani shiri na horar da 'yan kasuwa, manoma sun ɗora wa gwamnatin tarayya alhakin samar da mafita ga masu ƙaramin ƙarfi. A nan kuma gwamnatin tarayya tare da haɗin gwiwar asusun bunƙasa noma na ƙasa da ƙasa sun raba kayayyakin noma ga manoma 292 a jihar Nasarawa domin tabbatar da wadatar abinci a jihar. Da take jawabi a Lafiya, babban birnin jihar, wanda ta wajen ƙaddamar da shirin rabon kayayyakin amfanin gona na shekarar 2024, Fatima Aliyu ta bayyana cewa an samar da tallafin ne don tabbatar da cewa manoma a faɗin ƙananan hukumomin jihar sun samu tallafin da ya dace domin neman isasshen abinci ga al'ummar a yankunansu. Fatima, wadda ta samu wakilcin mai baiwa shirin na ƙasa shawara kan harkokin kasuwanci, Yakubu Baba, ya ƙara da cewa shirin zai taimaka wa manoma wajen rage musu raɗaɗin da suke ciki da kuma ba su damar bunƙasa sana'o'i yayin gudanar da ayyukansu na noma na yau da kullum.
A nan kuma wasu masana harkar noma sun yi kira da a sake duba manufofin gwamnatin tarayya na noma don magance hauhawar farashin kayan abinci a ƙasar nan. Masu ruwa da tsaki sun yi wannan kiran ne a wata tattaunawa daban-daban da suka yi a Legas, yayin da suka mayar da martani kan ƙididdigar hauhawar farashin kayayyaki da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar a ranar Juma'a. Mataimakin shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa reshen jihar Legas, Sheikh Abayewa, ya ɗora alhakin rashin isassun manufofin noma da kuma kuɗaɗen da ake kashewa ba bisa ƙa'ida ba kan hauhawar farashin abinci a ƙasar nan. Omotundo Bojoko, mai ba da shawara kan harkokin noma kana manazarci, ya yi murna da rungumar samar da abinci a cikin gida maimakon shigo da su daga ƙetare. Ya kuma nanata mahimmancin gwamnati ta sake duba manufofin da ke illa ga samar da abinci a ƙasar. To da haka ne kuma labaran rana na wannan lokaci ya kammala, sai dai kafin mai sallama ga bitan mahimman kanun su. Mun ba ku labarin cewa manoma a jihar Kaduna sun yi asarar sama da naira miliyan 100 sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai wata gonar masara a jihar. Mun kuma ji cewa gwamnatin tarayya ta nemi haɗin kan kamfanoni masu zaman kansu don magance ƙalubalen noma da a ƙasar nan ke fuskanta. Daga bisani kuma mun kawo muku rahoton hasashen masana yanayi har ma da rahoto kan abubuwa biyar da ya kamata manoman kaji su ƙauracewa don cimma nasara. Ta madadin kowa da kowa na ɗakin labarai, ni Khadija Bello Waziri nake cewa sai an jima.